Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wata sabuwa, ana shirin maka jaruma Teemah Makamashi a kotu kan zargin amfani da waƙar da ba tata ba. A kwanan nan wani bidiyo na jakadiyar FKD Teemah Makamashi wanda take rawa sanye da kayan Fulani tare da wasu samari tana bin wata waƙa ta Fillanci wacce aka yi wa shugaban ƙasa mai taken Janar Muhammadu Buhari Allah Reni ya fara yawo a kafofin sadarwa, musamman ma Instagram. Waƙar ta ɗauki hankulan mutane da dama domin tana da daɗin saurare, duk da kasancewar da harshen Fillanci aka yi waƙar, hakan bai hana ta ratsa zukatan masu saurare ba, ko da kuwa baka jin yaran. Haka zalika rawar da aka yi wa waƙar da kwalliya da aka yi da asalin kayan Fulani sun ƙara wa bidiyon waƙar armashi. Kwatsam a yau sai muka samu labari cewa ita wannan waƙa da ta burge 'yan Najeriya ana ta tafka rigima a kanta, domin sananniyar mawaƙiyar nan ta garin Gombe, Hauwa Fillo, ta fito ta yi ikirarin cewa ita ce mamallakiyar wannan waƙa, kuma ita ce ta rubuta ta, ta kuma rera. Kuma an yi amfani da waƙar ne ba da masaniyarta ba. Hakan ya sa wakilin mu tuntuɓar manajan wannan mawaƙiya domin jin kan zancen, inda ya tabbatar masa da cewa tabbas wannan waƙa ta Janar Muhammadu Buhari Allah Reni mallakar Hauwa Fillo ce, kuma wannan jaruma ta yi amfani da waƙar ba da sanin shi manajan ko mawaƙiyar ba. Ya kuma ƙara da cewa a sanda suka fara ganin bidiyon waƙar sun tuntuɓi mawaƙiyar, amma sai ta kada baki ta ce ita fa siyan waƙar ta yi a gurin wata mawaƙiya a Adamawa. Ya ci gaba da cewa mun ci buri akan waƙar domin a yanzu haka shirye-shirye sun yi nisa na fara ɗaukan bidiyon waƙar tare da Hauwa Fillo. Kwatsam sai muka ga bidiyon waƙar yana yawo a kafafen sadarwa tare da wannan jaruma, don haka za mu maka ta a kotu domin neman haƙƙinmu a gurinta. Wakilinmu ya yi ƙoƙarin tuntuɓar jaruma Teemah Makamashi ko manajanta, amma hakan ya ci tura. Ku ci gaba da bibiyar mu don jin yadda wannan turka-turka za ta ƙare. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.